Ba na neman a yi min afuwa, in ji Abduljabbar Nasiru Kabara. Ado Gwanja ya wulla ƙasar Amerika domin yawon buɗe ido. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa Network. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa Network, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ba da yawuna lauya na ya nemi a yi min afuwa ba ko kuma a min sassauci, in ji Sheikh Abdul Nasiru Kabara. Kai tsaye daga kotun Ƙofar Kudu da ke jihar Kano, kotu ta ce ta samu Abdul Nasiru Kabara da laifin yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙage da cin mutuncin ma'aiki da cewar ya yi fyaɗe. An same shi da laifin ƙarƙashin sashe na 382 a B. Lauyan da yake kare Abdul Nasiru Kabara, wato Barista Aminu Abubakar, ya ce a yi masa sassauci saboda kuskuren fahimta ce ta sa Malam Abdul ya aikata wannan laifi. Amma nan take ya miƙe shi Abdul Nasiru Kabara ya ce shi dai ba da yawunsa ba. Lauyan da yake magana da shi ya ce shi bai ce lauya ya masa a nema masa afuwa ba. Malamin ya ce baya neman sassauci kuma yana neman a gaggauta yi masa hukunci domin zai mutu mutuwa mai girma. Abdul Nasiru Kabara dai an tsare shi tsawon wata 6 a gidan kurkuku da ke jihar Kano bisa tugunzuma al'umma da maganganu marasa daɗi da yake akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba zai lamunta ba a kamo shi a ƙure shi, aka kamo shi kuma ya kasa kare kansa. A nan ne aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan maza, ko kuma in ce zuwa gidan gyaran hali. Wannan kenan. Nan kuma shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan wanda aka fi sani da Ado Isa Gwanja ya tafi ƙasar Amurka domin ziyara, ko kuma in ce domin yawon buɗe ido. Ado Isa Gwanja dai ya yi waƙoƙi da dama, shi ma wanda aka yi ca a kan shi. Tun da ya waƙar war malamai suka fito suka yi fata-fata da shi, daga nan bai haƙura ba ya ƙara yin wata wai cas, nan ma malamai suka yi tur da wannan waƙa da ya yi. Wannan ce ta sa ya fito yana habaice-habaice, yau kuma sai aka gan shi ya tafi ƙasar Amurka domin yawon buɗe ido, ko kuma waƙa zai yo a can ba mu sani ba. Ado Isa Gwanja dai shahararren mawaƙi ne a ƙasar Hausa wanda yana matuƙar taka rawar gani a gidan biki. Ado Isa Gwanja yana cikin garin Kano domin yin waƙoƙin gidan biki kuma ya shahara sosai, waƙarsa tana damawa a Instagram da social media. Ado Isa Gwanja a karon farko ya shiga ƙasar Amurka wanda ba a taɓa gani in ka cire Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi da 'yan mata a maza, ba a ga wanda ya je ƙasar Amurka ba a Superstars. Amma a yau Ado Isa Gwanja yana ƙasar Amerika. Kar ku manta idan kuka zo tashar Ɗan Isa ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga ɗora muku sabon bidiyo da zarar mun ɗaura.